Zuwan nawa shine mafita, tunda na kira ka a waya, ka ƙi ka ɗaga, kuma baka zo ba.
Ka ji buzuma saniyar kore. In ban da ashararanci kin yi lakum ɗin naki ya ki kama shi. Ai canza layi ya kamata ki yi, ba wai ki biyo shi har gida ba.
Ni na muzuma kuwa, wacce ta gama barbaɗa 'ya'yanta a layi kuma take ha'intar mijinta ya ƙare rayuwarsa babu ɗa kuma babu jika.
Ha'a. Surutu me nake ji a gidan nan haka? Me ya faru?
Wata kariya ce take bibiyan ɗanki har gidan aurensa.
Jamila? Ke ce a gidan nan?
Hajiya, dama kin waye ta ne?
Ai ni na waye ta kuwa, ni na waye Jamila. To, tun daga yanzu maganar da nake miki, ki fita. Ki fita daga gidan nan. Kai kuma ko a titi ban yarda ka gaishe ta ba.
Umma ta gaida Aisha. Alhamdulillahi. Yau kuwa zan zuba ruwa a ƙasa na sha dan daɗi.
Na tabbata baka da hankali. Ni za ka kalla ka ce kana so na?
Wallahi tallahi cikin kwanaki biyu nan ban san yadda soyayyar ki ta cika zuciyata ba.
Lalle kuwa baka da lafiya.
Kin ganni lafiya ta kalau kamar dokin iska. Haka kawai ki kalle ni ki ce mu bani da lafiya?
To ina kyautata zaton cewa nutunan kanka sun kunci. Ba ni hanya na wuce.
Ai dole in ba wa gimbiya ta hanya ta wuce, amma dan Allah ina so ki ce da ni kina sona ko sau ɗaya ne.
Gaskiya Fajista, kun dace. Ina taya ka murnar samun mace ta gari.
Na gode Hajiya.
Kina cusa min baƙin ciki Laila. Amma ki jira lokacin da naki zai zo.
Ai dama alhaki kwikwiyo ne, kuma me shi yake bi. Ke dama a zatonki ban gane zaga ni kuke ba?
Jamila! Jamila! A sannu a hankali sirrin da aka ɓoye ya kusa bayyana.
Me kace?
A'a Hajiya, addu'a nake miki a gama lafiya Hajjaju. Hajjajo Makkatin. To.
Ina so kaman izini zan je gidan su Jamila.
Ki ma daina tunanin cewa zan aikata wannan kuskuren a rayuwata.
Me kake nufi kenan?
Kin fi kowa sanin me nake nufi kuma na san kin fahimci haka.
Ka yi haƙuri mana, na yi maka alƙawarin babu abin da zai faru.
Ba na fatan faruwar wani abu, shi yasa na hana ki. Kuma rashin zuwanki shi zai hana komai faruwa. Wai man tambaye ki mana, me kika sani ya haɗa Hajiya da Jamila ne?
Shi yasa nake so ka min izinin na je ni saboda ni ma ina so na san abin da ya haɗa su.
Shikenan ba damuwa, ki bari zan bincika da kaina.
Ok, na je kenan?
Daina tunanin wannan abu.
Na yi maka alƙawari idan har ka ji wani mummunan labari ya faru tsakanina da ita hakan ya zamo a bakin aurena.
Kin ga wannan kalmar naki shi ya ƙara tabbatar min da cewa ba zan bar ki ki je ba saboda ban sa ranar rabuwa da ke ba.
Kinga, da Allah ya haƙuri. Bana da lokacin maganar ki, saboda ina da muhimman abubuwa da zan yi. Sai ki bani wuya.
Oke, ya kun taho. Allah kawo ku lahiya Alhaji. To a ce ma Khalid, Firdausu ta ce in kun zo Tesawa don Allah ku biyo mata da riɗin nan da kuka ci. Oke, to babu laifi. Allah ya kawo ku lafiya. To Habib, ya abincin ya dai ko? Saboda na san ɗiyata Fadila ta iya abinci.
Umma kenan. Ai wani Abincin ma sai bayan an yi auren mu sannan za ku sha shi.
Allah Fadila.
Sosai.
Ana sara inda ba gaba.
Me kika ce?
A'a Hajiya, ban ce komai ba. Ne dan mata ta nemo wani rammaji a kasuwa bata samu ba.
Wani irin rammaji ne wanga?
Mai yiwuwa tana sauri ne, ba ta sa natsuwa da za su samun shi ba.
Habib kenan. Zo mu je, in ka gama zan baka sako ka kai ma Hajiya Aisha.
Ok. Dama na gama. Yanzu nake cewa zan fita.
A yanzu dai iska na wahalar da mai kayan kara.
Ki sha kunumin ki bar sauri. Ai sannu ba ta hana zuwa. Kuma da tsatsawa gulbi yake cika.
Ke ni fa sauraron ke kawai nake. Sai wani gabza gujiya kike. Har kirari kike daɗi gare ta ko? To bari in gaya miki abin da baki taɓa sani ba, yau za ki sani. Gujiyar da kike ci ba ta kowa ba ce, ta matar da Yaya Habib ke so zai aura ce. Dan Yaya Habib yana da budurwa. In za ki canza salo ma ki canza. Kin ga tafiya ta ni na bar ki lahiya.
Amal, me ke faruwa ne? Kin shigo rai a ɓace. Wani abin da aka miki makarantar nan? Ba magana nake miki ba sai zuba ido kike kina kallo na. Iman ke. Ya ina muku magana ba ɗaya wanda zai iya bani ansa. Me ke faruwa ne makarantar nan? Amal ta shigo rai ɓace, ina tambayar ta ita bata bani ansa ba, ke bani ansa, me ke faruwa ne?
Wallahi momi, ina da gajiya kuma ga yunwa ina ji.
Amal, to ko ke ma yayin wacce kika taho da ita? Shi yasa duk kika bi kika babbata rai haka.
Wallahi mama, ni ba yunwa nake ji ba, kwata-kwata karatun ne makarantar ba daɗi.
To, karatu ba daɗi? Kuma sai ki shigo rai a ɓace. Ha? Ai kowa haƙuri ne yake da makarantar nan ko? Ba daɗi ke gare ta ba, haƙuri ne ake har a cin buri. Amma sai a shigo rai ɓace. To Allah ya kyauta.
Saboda da ta zo ta ban yadda ta gaya min maganan duka ba. Ta dai ce min Hajiya ta gane ta kuma ta tabbatar mata da cewa babu aure tsakaninka da ita. Ita kuma ta ce in dai har haka ya kasance to lallai za ta tona asiri domin ba ita kaɗai ta aikata ba, ita da Laila ne.
Shikenan, za mu yi tafi.
Jamilu, ka yi haƙuri. Kowane ɗan adam yana da irin tarihinsa a rayuwarsa. Sannan kuma yana da irin wainan da ya tauya a lokacin ƙuruciyarsa.
Haka.
A wannan rana ba zan ce za ta zo a wannan lokacin ba, kuma ba zan ce ta sanadiyyarka ba ne.
Ina jinki.
Saboda na san za ta tafi min da farin ciki na a lokacin da muke 'yan mata. Mun kasance masu neman duniya ta kowane hali ne. A cikin haka ne wata rana.
Kamera nake duba kuma na ga kaman halamun babu fa.
Ai ni ma na gani, baki ga maintaining nake ba.
Jamila, kin ga can wata tsohuwa an barta ta shigo da jaka?
Kin ga kuma da jaka suka barta ta shigo. Ina ga saboda tsohuwa ce.
Eh, kin san tsoffin nan sun fi sauƙin kai. Yanzu kin san me zai faru? Ki je kusa da ita sai ki takale ta da faɗa, kuna cikin faɗan ni kuma zan zo na amfani da wannan damar sai in zuba mata sarkan a cikin jakanta.
To hakan za a yanzu ki bi ta nan, bari ni na bi ta nan. To, a cin danƙon ma har da su kaza ne?
Da ni kike ne?
Da ke nake yi.
Ke? Tun kafin a yi ɓarin ma aka yi sauƙi. Ni za ki a rashin kunya? Ki kalli idona?
An yi miki. An yi miki.
Don uwarki.
Wai mene yake
Ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Ka ji mu yarinyar nan fa, wani za ta zo ta gaya min magana mara kunya kawai.
Mene yake faruwa?
Har ma akwai abin da kika sani wanda ban sani ba.
Yi haƙuri, mene ya faru? Me ya faru ne wai?
Wani za ta rashin kunya ta zo ta kalli idona ta zage ni ta gaya min magana.
Rabu da ita da Allah.
Haba ke kuma ya zaki haka?
Da Allah rabu da ita, to ki yi haƙuri, zo mu je.
Sai mare ki, ba zan yi hakurin ba.
Ki yi haƙuri Hajiya, yi haƙuri.
Mara kunya kawai.
Dubo mana wancan mana, kamar waɗannan duk sun yi sauƙi.
Duba mana wancan mai
Eh, kai ka san me? Me da shi kawai.
Bari dai za mu duba wani abu. No, za mu duba wani abu.
Za mu dawo.
Yawwa sannu.
3,500.
3,500.
Hajiya ki bari kawai zan biya.
A'a, za a yi haka yarinya?
Haba, to me zai yi Hajiya? Ai yi wa kai ne. Mu ma ba mu san yadda tsufar mu za ta kasance ba.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Nawa ne kuɗin naka gaba ki? Eh.
9,500.
To, gashi ka cire a nan.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin ba komai.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Mun gode.
Ba komai. Oga zan iya wucewa?
Ba komai.
Na gode, Allah ya miki albarka. To, na gode.
Hajiya, mun gode.
Ta faɗa min cewa gidanta yana bayan makarantar Baba Didi Alƙahira. Ki samu ki maza maza ki je ki ɗauko.
Kash, ai ni da na ga kin jima ma wallahi na ɗauka kin taho mana da sarƙa.
Tsayawan da na yi ina wayon tambayanta a wani unguwa take ne shi yasa.
To bari na yi sauri na je na karɓo mana sarƙa.
Ki samu ki hanzarta in har fa muka samu sarkan nan ba za mu sake sata ba.
Allah ƙawata, bari na yi sauri.
Wallahi kuwa sauri shi ke.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa na.
Wani irin sarkanki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa na.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakan mu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya.
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
Mu ga jakan Hajiya.
A duba gashi nan, ga sarƙan nan, gashi nan a ciki.
Me ka hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, gashi nan a ciki, mantuwa ne ai.
Hajiya, nata ne na wannan.
Ba ni sarƙa na ni kan, ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri gashi.
Wannan da masifa a kanki zai kare.
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru a lokacin ƙuruciyarmu.
Ƙuruciya ta ɗabe ku, kun aikata abin da za ku yi da na sani.
Ina jira daga irin matakin da za ka ɗauka a kanmu da ni da matarka.
Jamila, babu aure na a kanki, don haka naki mai sauƙi ne.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin barayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin barayi. Ashe ku ne manyan barayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Amarsu ta ango, kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi.
Ban gane ba daɗi ba.
To Jamila, da auren graduate ba aiki ba gara auren lebura ba?
A'a, ba gara wallahi. Shi fa graduate nasibinsa yana da kyau. Ƙaramin dama idan ya samu zaki ga rayuwarsa ta sauya. Amma shi kuma lebura kullum fa yana da yana jiran tsammani.
Da wannan ma dan wannan, amma gaskiya muna shan wahala, saboda kuɗina ga baki ɗaya sun ƙare. Albashin da kamfani suke biyan shi bayi da yawa. Duk wata 'yar ƙaramar rigima idan ta taso, ni ne nake ciro kuɗina na yi shi.
Haba Laila, a cikin shekara 2 kin kashe naira miliyan 3?
Maganar gaskiya zan faɗa miki abin da na daɗe ina ɓoye miki. Jamilu bayi da kuɗi. Ni na bashi kuɗi miliyan 1.5 ya haɗa kayan aure na ya kama mana haya aka hidiman biki.
Tabɗijan, lalle ƙawata, kin yi ƙoƙari. Ke da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba?
Shine kika ɗauki zani kika goya shi, ba kya tsoron ya saɓule miki baya?
Gaskiya bana tunanin haka.
To yanzu idan ya miki kishiya fa?
Shi ma ya san halina ai, ba zai ma fara ba.
Shikenan. Allah ya tsare. To yanzu wani taimako kike nema a wajena?
Kin san daman hayar shekara 2 na biya mana. Gashi shekara 2n sun ƙare. An ɗaga mu, gashi ko ba mu da ko sisi.
Amma kuwa kun yi sa'a, shekaran jiyan nan na sayi wani gida. Ba kowa a ciki.
Kai, haba dai don Allah.
Ni yanzu makaranta ta karɓe ni. Ina aji 3, semester na 2. Sannan kuma shaguna na photocopy a rana suna iya kawo min naira 30,000.
Ai kuwa da na sani ni ma da makarantar na jona kawai muka ci gaba da kasuwanci.
A'a, gwara da kika yi aurenki, ai kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Yanzu zan haɗa ki da dillalin da na sayi gida a gurinsa. Sannan kuma zan tura miki naira 500,000 a cikin akaunt ɗinki, sai ku ci gaba da tura rayuwa.
Kai ƙawata, ban san wani irin godiya zan miki ba a rayuwata saboda sadaukarwar da kike min.
Da ke muka tara kuɗin nan fa, kuma da shawaranki muka yi amfani. Yanzu da karuwanci muka shiga, da mutuncinmu ya zube.
Ka ji tarihin kuɗin sata.
To amma ya aka Hajiya bata gane ki ba?
Hajiya ta so gane ni lokacin da na yi ɓarin cikina na ƙarshe. To yanzu babu wani lamuni da za su yi maka ne zuwa wani ɗan lokaci su kamfani? To kuma kuɗin da yawa fa ko?
Shi shareholder na kamfanin miliyan 10 ya zare daga cikin hannun jarinsa. In ya so bayan wata 6 sai a cire masa sauran miliyan 15 ɗinsa na ciki.
Miliyan 25 fa ka ce?
A'a, ba wai yana nufin miliyan 25 gaba ɗaya ba ne. Ana son daga farko za a bashi naira miliyan 10, in ya so kafin bayan wata 6 sai a cire masa wanda ya rage.
To yanzu idan aka samu miliyan 10 farko, 15 ɗin ƙarshen zai samu?
Ai samun na farkon shine mai wahala. Amma da zarar na zama shareholder a cikin kamfanin, na shiga rigar alfarma. Duk kamfanin da na nemi bashin kuɗi za su bani.
To me zai hana mu sayar da filinmu?
Fili kuma? Ai lokaci ya riga da ya ƙure mana. Abun da ake buƙata a cikin awa 48. Ai ba zai yiwu ba.
To ba za ka roƙi alfarma su baka ko da sati ɗaya ba ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu, na tsare su. Kuma kin ga filin ko da mun sayar ba zai wuce miliyan 1.500 ba.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma? Hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirru ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ko ke ki je ki tambaye ta, amma ita ɗin ma bana tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin. Ganin yadda kike da babban hannu, shi yasa na tunkare ki da wannan magana.
Laila, gaskiya ba ni da kuɗi a yanzu, saboda bai jima ba da na sayi gidan da kuke ciki, ke da mijinki. Wannan abu ne na ci gaba. Akwai kuɗi sun kai miliyan 30. Idan zai yiwu, zan saka musu miliyan 25, saboda ya yi daraja a idon shareholders ɗin.
Miliyan 25 ɗin za ki tura masa?
Wannan abu ne na ci gaba. Ina da kadarori, ciki har da gidan da kuke ciki. Sai mu yi gwanjonsu, mu sai da su kafin ƙarshen watan nan. Shi kuma daga baya sai ya biya ni. Sai ki je ki gaya masa, idan ya amince da haka, sai ya zo a yi rubutu, baristansa ya sa hannu, ni ma na
Wace rana ce?
Ranar aurenmu mana.
Aurenmu?
Eh mana, ranar aurenmu. Na tsani in gani ka gabana, abokanan wasanka su dinga ce maka ango mai gujiya.
An ji sai me? In an ce ango mai gujiya, A taƙaice dai kin rama kenan.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu da wuta.
Barka sani.
Dama na ji an ce ka je wajen aiki ne. Shi yasa na shirya maka madara saboda na san kana son ta sosai, musamman a ɗin gida.
Eh, gaskiya ne abin da ka faɗa. Sai dai yanayin da nake ciki a yanzu na rage shan abubuwa masu zaƙi. Saboda haka je kawai, na gode. Eh, ki ji ba? Idan kin shiga cikin Firdaus ta kawo min ruwa da Allah.
Ga wayarka ka manta a ciki, ana ta kira.
Okay.
Yayi Habib.
Eh?
Duk da masana suna cewa garin masoyi baya nisa. Kuma sannan abin da kake so bai kamata a ce yana baka wahala ba.
Na gode wa Allah da ka fahimci haka. Ki je ki duba wani shafin, sun ce ya kamata ka damu da wanda ya damu da kai ba don cikon manufa ba.
Na ji, ni me na rasa? Ko me ya rage min wanda mata suke da shi wanda bani da shi? Ya kamata ka gane, shi so da kake magana. In ka ga dama sai ka ce kana son wancan, in ka ga dama ka ce ba ka son wancan. Saboda zuciya ta ka ce ba ta wani ba.
Ke, kin ko san darajar so? To ki je ki sayi littafin da yake magana akan so ko kuma soyayya. Saboda na fahimci gaba ɗaya biki san shi ba. Kawai sunan shi ke ji. Kinga, da Allah ya haƙuri. Bana da lokacin maganar ki saboda ina da muhimman abubuwa da zan yi. Ce ki bani wuya.
Oke, har kun taho? Allah kawo ku lahiya, Alhaji. To a ce ma Khalid, Firdausu ta ce in kun zo Tesawa don Allah ku biyo mata da riɗin nan da kuka ci. Oke, to babu laifi. Allah ya kawo ku lafiya. To Habib, ya abincin ya dai ko? Saboda na san ɗiyata Fadila ta iya abinci.
Umma kenan. Ai wani abincin ma sai bayan an yi auren mu sannan za ku sha shi.
Allah, Fadila?
Sosai.
Ana sara inda ba gaba.
Me kika ce?
A'a Hajiya, ban ce ko mace ne dan mata ta nemo wani rammaji a kasuwa bata samu ba.
Wani irin rammaji ne wanga?
Mai yiwuwa tana sauri ne, ba su sa natsuwa da za su samun shi ba.
Habib kenan. Zo mu je, in ka gama zan baka sako ka kai ma Hajiya Aisha.